Za ga rayuwar Larabawa a ciki, haɗo mu da Larabawa. Za ga rayuwar wa ƙasar Kwantagora. Shi kan shi ainihin malamin ina ya je? Ƙasar Kwantagora ya je. Wa ya haɗu da sarkin Kwantagora? Wa ya ba labari? Wani mai kuɗi ne a Kwantagora. So abin da ya sani ne. Kwantagora ba ƙarya ba ce. Kila malamin ne ƙarya, amma shi malamin ba ƙarya ba ne, saboda mai gidansu gidan malamai ne. Baban shi malami ne, kakan shi malami ne. Saboda haka ya san malamai, ba sai ya ja ƙirƙiro malami bai ce wani malami kawai haka nan. Tafiye-tafiye kuma a ƙasar Hausa abu ne wanda an riga an saba, ba wani abu ne sabo. Kawai zama ya ƙirƙiro abin da yake ganin kawai ya yi mashi. Daga baya kuma ya ga a wannan abu zai isa ba, ya koma cikin littafin Larabawa. Makamatul Hariri ya kamo ya zuba, Alfu Laila wa Laila ya kamo ya zuba, Aesop Fables ya kawo ya zuba, duk na Turawa ne da Larabawa. Ya haɗa baki ɗaya samar da littafin mai Ruwan Bagaja. Sai ka ce ai wannan marubuci da gwani ya ƙirƙiro, ƙarya ce. Shi ma gani yayi, ji yayi, abin da ya gada ne ya zuba ciki, babu wani abu sabo a ciki. In ka ɗauki littafin, ka ɗauki na Bello Kagara, mutumin Katsina ne, amma haifaffen ina? Haifaffen Kagara. In ka ɗauki littafin baki ɗaya ka raba shi gida biyu, kana rabawa gida biyu, farkon littafin baki ɗaya zuwa tsakiyar shi baki ɗaya duk abin da ya faru ne. Zuwan Turawa ƙasar Hausa, yaƙe-yaƙen da aka yi da manya-manyan jaruman da aka yi a ƙasar Katsina da ƙasar Kwantagora, duk ya yi bayanin su. Sannan wane ne Kandokin? Baban shi ne. Wane ne shi ainihin wanda ke tare shi, Garba Gagari? Wane ne wannan? Shi ne, shi marubucin ne. Waye wannan Inda ɗin? Inda ɗin yaron mahaifin shi ne. Shi wannan dokin ba dokin mahaifin shi ne. Sannan abin ya faru, ya faru. Turawa sun zo sun ci ƙasarsu, shi ne aka ɗora kan dokin. Baban shi ne yana jaye, Inda shi ne ke jaye da dokin. Suka gudu suka shiga ina? Suka tafi ƙasar Zazzau. Daga Zazzau sai ina? Sai Malumfashi. Daga Malumfashi sai ina? Sai Katsina. Daga baya suka dawo Malumfashi, suka buɗe unguwar da ake ce mai ina? Gwamutsawa a Malumfashi. Daga baya suka koma gidansu, ƙasar ta Kwantagora, can ƙasar Kagara. Wannan abin ya faru, kawai juya shi yayi. Daga baya kuma sai ya ɗauke mu daga wannan duniya zuwa duniya ina? Duniya aljanu. Sai ka tambaye kanka, dan Allah don Annabi, aljanu da ke cikin littafin Gandoki, dan Allah a ina suke? Wanda ya karanta Gandoki, dan Allah ya yi min tunani ina za a ga wannan aljanu. Ga su ne manya-manya baƙaƙe da wasu ƙahonni da sauransu. Aljanin Bahaushe ne wannan? Sarkin aska, ku ne yan al'ada. Ya aljanin Bahaushe yake? Mai ƙaho, baƙi ƙirin da shi, ya sha hoda. Sai ka ce ƙirƙiro shi, muka ce ba ƙirƙirowa ya ba, ba ƙirƙira ya ba, ai bai san da shi ba. Aljanin shi yayi ce aka yi menene? Iska ko? Haka muje aka ce iska ne, ana ganin iska? Ba a ganin ta, saboda ƙarya zai yi dole. Tunda bai ganin iskan nan, dole mata ƙarya. To amma ita ma ƙarya sai mata me? Sai mata shimfiɗa. Waɗannan aljanu masu ƙahonni aljanu ne na mutanen Ukraine. Ƙasar Ukraine ke da irin wani aljanu. A cikin littattafansu na tatsuniyoyi za ga aljanunsu masu ƙahonni ne, baƙaƙe. Saboda haka can ya gano su, ya ce to bari ya haɗa su, Hausawa su ga sabon siffar mai aljanu. Ba shi ƙirƙiro shi ba, saboda bai san da su ba. Haka da in ka ɗauki littafin Jiki Magayi na Tafida da East, za ka samu labarin tun daga farkon shi har zuwa tsakiyar shi ba gaskiya ne. Amma daga lokacin da ainihin aka fara cewa sai na rama, sai na rama, to za ka ce wannan kuma Bahaushe ke magana ba. Dan Bahaushe bai ramuwa. Bahaushe musulmi duk abin da ya same shi, abin da yake shine ya haƙure, ya bammawa, ya bamma Allah. An kasa shi aure, ko a yanzu ana yi, ba sani yana faruwa yanzu. Dan na ja kwanakin baya an ce za mata aure, ta ce bata yadda ba, shi ma ya ce bai yadda ba, dukkan su baki ɗaya suka kashe kansu. To kila zamani ne zo da wannan, shi ma za mu gani akwai inda aka samu shi. Ba haka ne kawai zo samu ba, ba ƙirƙiro shi akai ba. Amma a wancan lokaci Malam Abubakar ya nemi yarinya bai samu ba, Malam Shehu ya nema an bashi, ya yi magani an bashi. Kamata ya Malam Abubakar ya ce me? Ya haƙura, haka Allah ya yi, amma sai ce sai na rama. Muka ce to me yasa ya ce sai ya rama? Me yasa Bahaushe zai ce sai na rama? Muka ce to littafi ne mutane biyu suka rubuta shi. Dawa da Bahaushe da Bature. Bature shi ya rubuta ƙarshen labarin, shi Bahaushen shi ya rubuta farkon labarin. Shi kuma Bature na gani sai ce kai ko ya ake haka? Abu a ƙasar mu ba a yahewa. Eh, ba a yahewa. In an kasa ka aure, me za ka yi? Ka je ka nemo fansa, kai ma sai ka rama. Saboda haka kai ka tsaya nan ko, to ni bari ida maka. Sai ya ce bai yadda ba. Saboda haka shi ma sai ya rama. Sai ya tafi wajen wa? Boka. Boka, je ka nemo wa ƙaran kalgo, in ka nemo shi ka kawo, za a maka magani. Kuma ya nemo ya kawo, aka hada, aka samu me sa'a da ake nema. Yaro ya lalace, daga baya ya kashe wa? Ya kashe mahaifin shi.
Kenan tunani biyu ne, tunanin Bahaushe da tunanin wa? Tunanin Bature. Shi ma yana da muhimmanci a wurinka, saboda za ka gane cewa eh, wannan duniyar ka ce, wannan kuma duniyar wa? Duniyar Bature ce. Wannan ke da muhimmanci a wurinka. In ka ɗauki sauran labarai baki ɗayansu, kowanne abin da yake nuna mana kenan. Ɗalibai na sun taɓa tambaya ta, idan mun yarda wannan tsarin naka malam, to kenan littafin da Ibrahim Sheme ya rubuta na 'Yar Tsana, to shi ma akwai alamar dangantaka kenan. Ce akwai. Ina zan ce shi Sheme shi ma karuwa ne? Nace a ban ce Sheme karuwa bane. Ai ba a taɓa yin wa namiji karuwa. To amma abubuwan da muke magana guda uku na suna da me? Suna da muhimmanci. Tana yiwuwa ya gada, tana yiwuwa ya ji ko ya gani, tana yiwuwa kuma zamantakewa ce, ya zauna da wa? Da karuwan. Ba zan iya sani ba, ni dai ba zan iya cewa ba, amma daga baya shi da kanshi marubucin ya tabbatar da wannan abin da muka faɗa, cewa mai rayuwar shi baki ɗaya yana makaranta a Bayero, yana zama a gidan ƴan uwar shi wata ke karuwa. Duk abubuwan da ya faɗa a ciki yawanci na ya ji su, na ya gani. Hatta sunayen da ya sanya baki ɗaya sunayen karuwai ne, tsayin karuwai ne. Saboda haka abin da ya ƙara kawai ɗan kaɗan ne. Mace shi ma ba ƙarawa kai ba, shi ma ba ƙarawa kai ba. Ce eh, akwai inda ya riƙa zuwa Mararrabar Jos yana nazari. To Mararrabar Jos kuma me ake a wurin? Wurin karuwai ne. Ya je ya me? Ya gani, ya kuma me? Ya kuma ji. Dan ya rubuta mu a wurin ba abin mamaki bane. Mu ne likitocin abin, aikin mu ne. Shi zan yi ake ganin mana samun matsala da wa? Da kuma rubuta. Ba laifin mu bane wallahi. An ba mu kahin ne, mun riga mun riƙa, mun riƙe, mun kama bayan da zamu. Idan har kun ga marubuci ya yi rubutu, wani ɗalibi ko kuma malami daga cikin jami'a ya ce wurin nan an samu kuskure, wurin nan an yi ba daidai ba, wurin nan ga ya kamata yi, sai ku ɗauke shi a matsayin cewa wannan ya san abin da yake yi. Me ya sanya? Wahayi aka yi mashi. Me wahayi? Ilimi ne ya samu. Ilimin nan kuma yana da muhimmanci a wurin shi. Kai kuma Allah bai baka wannan ilimin ba. Shi yasa ake aiko annabawa, aiko eh annabawa su zo su yi me? Sai isa sako, saboda an ga kun kakkauce, za a ce to ku zo ku gyara. In ya gama nashi wa'azin ya kare ya wuce, shi ya gama nashi. To mu ma kamar haka muke, an turo mu ne muna sako, tura saƙon na gare ku. Idan kun ji wani abu mai ku daidai ba, kuna iya kafircewa, ba wanda ya hana. Idan kun kuma ga za ku zama musulmai, to ku zama musulmai, ba wanda ya hana. Zaɓi na gare ku ne. Ina jin shi ne abin da ke damun shi mai gabatarwa, yake cewa akwai inda bai amince ba. Yanzu za ka yi da wannan ɗin, in za a shiga 100 ba za ka amince ba, mu kuma ba za mu yadda ba. Saboda me? Kowa da irin ainihin wurin da aka ajiye shi da abin da yake. Idan ka ɗauki kowane littafi baki ɗaya, Ado Gidan Dabino, Inda So da Ƙauna, ban san cewa yawan na rayuwa ba, amma daga abin da na karanta ina ganin cewa wannan Ado akwai alamun Ado a cikin labarin nan. Sai daga baya shi da kanshi ya furta labarin baki ɗaya, yarinya wannan Muhammadu shine Muhammadu, ita kanta yarinya an yi ta, ya nema aka kasa shi. Saboda haka ba abin da ya yi, kawai ya kwasa mana abin da ya jume ya gani ne na me? Na rayuwar da ya nemi yarinyar. Abu ɗaya kawai wanda ya karya, sai ya kashe wa? Ya kashe saurayin. Muka ce ƙaryar banza, ya riga ya kasa ka, kuma kashe shi ba abin za a yi. Me ya kamata ka yi? Ka amince ya kasa ka, amma sai ya nemi me? A ita kanta yarinya ta nemi ta kashe kanta, ta je ta haɗa me? Rijiya, aka nemi aka hiddo ta. Daga baya dai aka muka ce duk wannan bai faru ba. Nan Ado ne yake rama abin da ya faru gare shi ga wannan bawan Allah wanda ya kasa shi. Ramuwa ce, shi ya gina abin shi, ba kuma dan abin ya faru ba, a'a, shi ya gina abin shi da kanshi. To dukkan marubutan da ka ɗauka baki ɗaya kana nazarin su, irin wannan fasali za ka gani. Wannan shine ainihin sirrin da muke amfani da shi wajen gane me irin abubuwan da aka jibga a cikin labarai. Babu wani abu, ba wani abu ne wanda yake magic ba, a'a, abu ne wanda yake tabbatacce. Shi yasa in ka ɗauki ainihin mace mutum, ka ɗauki Rahama, kana auna zaka ce yan gidan ɗaya ne, babu abin da ya bambanta su. Saboda me? Ra'ayinta ne, tunaninta ne, karatunta ne. In ka ce je ki ɗauko littafai ki karanta littafai kaza, ce ta ba sa waɗannan, ta fi son littafai na bore, ta fi son littafai na tada hankali, littafai masu me? Ɗaga ainihin martabar mata. Duk wanda ya karanta waɗannan abubuwan baki ɗaya ya ginu a cikinsu, in zai rubutu game da mata, wannan abin zai rubuta. Ba ka tsammanin ka ga Rahama Majid ta zo ta rubuta littafi wanda zai nuna mai an ci mutuncin mace. In ta rubuta za mu ce ƙarya take, ƙarya take, saboda mai ta saba abin da muka tabbatar wannan shine mai ginuwarta. Kamar ɗan malami ne, ka ɗauki misali littafin Tafawa Balewa na Shehu Umar. Kowa zai sama mamakin cewa Tafawa Balewa ashe ya taɓa rubutu. Maka ya yi rubutu, amma cikin labarin nan baki ɗayan shi ba abu ɗaya wanda ke burge ni irin me?
Insha Allah, da yarda Allah, in Allah ya yarda sai na ga mahaifiyata. Idan Allah ya sa yaron nan yana raye, in ji mahaifiyar nan, sai na gano inda yake. Idan Allah ya yarda sai na yi kaza, insha Allah, insha Allah, throughout har ya gama. Da ma abin ya zo ƙarshe, ga uwar ga shi yaron, ana murna an haɗu. Me ya kamata ya yi? Ba sai haɗa su ba, sai ya kashe. Nan uwar ta mutu, shi yaron ya dawo gida ya zama malami a ƙasar da ake ce ma wani ɓangare na Kagara. Ƙirƙiro shi yayi. Me ke da muhimmanci a nan wurin? Idan ka koma ga tarihin Tafawa Balewa, za ka samu cewa mutum ne wanda ya yarda mai insha Allah. Duk ko a majalisa abin da ake shi kenan, wanda yake mika komai ga Ubangiji. Komai na shiga Ubangiji yake. Mu ba sai mun je mun yi dogon turanci ba. Daga littafin Shehu Umar mun gane cewa mutum ne wanda ya sha Allah, ya sha Allah kullum shan da yake. Saboda haka ba wani abu ba ne kake rubutawa wanda yake yafi ƙarfin tunanin mutane. Ba wani abu ne kake rubutawa wanda yafi tunanin mutane. Ba wani abu ne wanda kake rubuta wanda ke sabo. Ba wani abu ke rubuta ba wanda za a ce ya gagari mutane fahimta. Idan ma yanzu ka ɗauki littafai akalla tun daga watan